Labari da ɗumi-ɗuminsa, alhamdulillahi, an kama waɗannan 'yan ta'addan da suka sace ɗaliban jihar Kaduna. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da shi na yanda aka cafke waɗannan ƙasurguman 'yan ta'adda wato da suka sace waɗannan ɗalibai a jihar Kaduna. Kafin mu tsunduma cikin kama ku rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka. Domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe da zarar mu ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Kamar yadda kuka sani dai masu sauraron mu, an daɗe ana satar yara a arewacin Najeriya, ba ma iya jihar Kaduna ba. Rahotanni daga Najeriya na cewa 'yan sanda sun kama wato uku daga cikin ɓarayin da suka sace ɗaliban makarantar Bethel Baptist wato da ke jihar Kaduna a kwanakin baya da suka shuɗe. An yi horon 'yan bindigar sanye da kayan sojoji a shalkwatar rundunar 'yan sandan Najeriya da ke Abuja. Kamar yadda kuke ganin sa haka, kai ka ɗauka cewa wato waɗannan cikakkun sojoji ne, amma kuma kasurguman 'yan ta'adda ne waɗanda suka shura wajen sunkuma 'ya'yan mutane. Yayin horon wato sun ce sun sace waɗannan ɗalibai ne saboda shiga halin wai ƙaƙanikayi da suka yi na rashin kuɗi. A yanzu za a gabatar da su waɗannan cikakkun 'yan ta'adda wato a kotu wadda za ta tabbatar da zargin da 'yan sandan Najeriya ke musu ko kuma ta wanke su. Babu shakka dai a yanzu haka abu yayi tsamari na satar ɗalibai ko kuma mu ce mutane a arewacin Najeriya baki ɗaya. Saboda zai wuya ka kunna rediyo ko kuma ka kunna dukkan abin da yake da alaƙa da kawo labarai a Najeriya baka ji an ce a arewacin Najeriya wato an sace wani ba ko kuma 'yan bindiga sun kai farmaki wani waje. Kuma duka waɗannan abubuwa da suke faruwa, za mu iya cewa a iya yankin arewacin Najeriya waɗannan abubuwa suke faruwa. Walau idan ka ji an ce an yi kidnapping ɗin mutum ko kuma an 'yan bindiga sun harbi wani, sai ka ji cewa wato a iya arewacin Najeriya ne. Waɗanda idan za ka lissafa jihohin da suke fama da irin wannan ibtila'i, za ka lissafa jihohi da yawa a arewacin Najeriya. Na farko dai za mu iya ɗauko Zamfara, sannan kuma mu sako maƙociyar ta Katsina, haka zalika ita ma ɗaya maƙociyar ta ta Zamfara, haka zalika Kebbi za ta biyo su a baya. Waɗannan jihohi suna daga cikin ala waɗanda irin wannan ibtila'i na kidnapping da kuma 'yan ta'adda suke addaba su. Haka zalika sai ta hudunsu wato jihar Kaduna, inda a nan ne wato aka sace waɗannan ɗalibai, inda Allah wato ya bawa 'yan sanda nasara suka cafke waɗannan waɗanda suka sace waɗannan yara guda uku daga cikinsu. Babu shakka sai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya ƙara tona asirin waɗanda suke wato satar waɗannan yara da kuma dai wasu kidnapping ɗin manyan mutane ma. Allah Ubangiji ya ƙara tona asirinsu. Idan kuma masu shiriwa ne, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirye su. Idan ma masu shiriwa ba ne ba kuma, Allah ga kanan ga su, Allah ka tona asirinsu. Masu sauraron mu, me za ku ce a dangane da wannan rahoto da muka kama ku na yadda a jihar Kaduna aka yi nasarar cafke waɗannan kasurguman 'yan ta'adda guda uku waɗanda suka sace ɗaliban nan a jihar Kaduna na wannan makaranta da muka ambata maku sunanta? Mun gode masu sauraron mu bai sauraron wannan labari da kuke wato a wannan tasha tamu da bidiyoyinmu. Kar ku manta dai, idan baka taɓa dangwala alamar subscribing ba, ka dangwala alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa a wannan tasha tamu, domin haka ne zai ringa baka damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da kai.